Duk da shaharar da masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta yi, da akwai wasu ƙalubale da suka dabaibaye ta. Kwanan nan ne shahararren tauraro a masana'antar Adam A. Zango ya fito yana bayanin irin matsalolin damuwa da yake fuskanta, lamarin da ya fallasa zahirin irin matsalolin da fitattun mutane a idon duniya suke fuskanta. A baɗini matsalolin rayuwa da na sana'a sun taru sun yi wa Adam A. Zango katutu da har suka haddasa masa damuwa bayan rabuwarsa da matan da ya aura da kuma wasu matsaloli a cikin masana'antar. Domin jin ƙarin bayani kan wannan lamari, Kali Abdu ya tattauna da wani sanannen mai shirya fina-finai a masana'antar ta Kannywood, Abdullahi Muhammad Dausayi, wanda aka fi sani da Abdullahi Nalako.
Katsam muka ji wannan a hoto nasa ya turo yana wasu maganganu da dama a irin wannan a social media. To wannan sai ba mu cewar mu ci sa za ga mostly mafi yawa daga cikin 'yan Kannywood abin da suka ɗauka kawai irin damuwa ce. Tun ga na farko ba a yi da shi ake ba, ka san shi lokaci. Yau in kana kai ne da lokaci, gobe ba kai ba ne, wani ne. To akwai damuwa irin wannan, maybe ko ba a kiransa, ba a yi da shi wasu abubuwan, duk wani abubuwa da yake wani abu nan za a ga cewa yanzu ba ma a magana Adam Zango. To mostly daga cikin abin da muka ɗauka kenan. Amma a cikin bayanin zaka ji yana magana cewar ai akwai wanda ya taimaka shi ba a taimake shi ba, wasu kuma suna zagin sa akan iyalan shi, wasu suna kaza. To duka wayannan abubuwan za ga duk mutumin da ɗaukaka ta zo masa, kafin ya riƙe wannan ɗaukakar ko kuma ya tafi da ita yanda ya kamata, duk sai ya gamu da irin wannan matsalolin. To Adamu yana ya gaggamu da wannan matsalolin ba yanzu ba, tun a baya ma. Akwai da yawa daga cikin 'yan Kano da suke rigima da su ko kuma suke rigima. Za ga wasu cewar a'a, suna rigima da shi ne saboda maybe ya zama wani, it's possible hakan zai yi wa kowa da irin mind ɗin shi. Wasu kuma a'a, saboda halin shi, mutumin kirki ne shi a masana'antar Kano, kowa ya san da wannan. Amma wasu lokacin za ko a bayan da ake yi, idan za ka yi kiransa za ga cewa kai kiransa aiki, wani lokacin za ka samu matsala nan da can da shi da sauransu. Wasu kuma ba sa iya jure wannan. A tun baya lokacin da yake da ɗaukaka kenan. To amma yanzu za ga cewar in ba irin wannan abubuwan da in ya taso ya shigo da wani abu wanda ya ɗan motsa masana'antar ko i wannan abubuwan ba, so ba za ma ka ma manta da wani maganar Adamu. So wanda suke kallo yanzu ma za ga wasu ma ba su san shi ba, in ma mutum a wannan ɗan lokacin ya fara kallon fina-finan Hausa irin na Kannywood. Wasu kuma za ga suna mazaunin su ganin sa a mazaunin wani sabon mutum, ba san rayuwar da yi baya ba. Wasu kuma wanda suka san shi bayan, so sun fara manta da shi, sun fara gagganin wasu da sauransu. So to mu abin da muka ɗauka cewar maybe wannan ya zo ne saboda a wannan dalilai nasa. Da wannan dalilai da muke tunani. Amma shi a mind ɗin shi kawai ya yi wannan ne saboda a zaginsa da ake da irin cin zarafinsa da ake. Kuma wasu lokaci idan ya fito yi magana, kamar yadda yake faɗe, in ya fito yi magana mutane sai su abokai da ƴan uwa ko kuma abokan arziki na harkar fim sai su riƙa ce masa dan me zai fito yi magana, ai ɗaukaka ba haka take ai. To wannan sai idame shi, sai yake ganin cewa to tun ga ku ba za ku kare ni ba, ni in fito in magana ta ma. Kuma mostly abin da suke gaya masa gaskiya ne. Duk mutumin da aka ce ɗaukaka ta zo maka, magana ka yawan magana can magana can magana ba daidai ba ne. To wannan abubuwan shine yake faruwa.